Rahmanir Rahim. Ban so haka ba. Babi na 13. Mufida ta ce, in kika yi min haka kin taimaka ma rayuwata. Sannan in kin je ki gaya wa iyayena kada su yi baƙin ciki ban aikata wannan babban zunubin ba. Face sai dan na je kare mutuncina. Don Allah kuma su yafe min. Ba a son raina ba ne ba, sannan ban ɓoye musu al'amuran don son raina ba. Sai don gudun mu shiga wani halin. Ta goge hawayen da ke shitata a fuskarta da bayan hannu. Suka yi sallama Zainab ta fice. Cikin sati 2 Allah ya taimaki Zainab ta haɗa duk wani hujja da take ganin zai taimaka mata a shari'ar. Sannan kai tsaye ta koma gidan yarin. Gaisuwa kaɗai Mufida ta bari suka yi da Zainab ta kalle ta cike da tashin hankali ta ce, "Don Allah kafin ki tambaye ni komai yau ina son jin labarin iyayena da 'yan uwana. Shin kin same su sannan wani hali suke ciki?" Nan da nan fuskar Zainab ya sauya ta ɗan dake ta ce, "Allah sarki wata ran Mufida sai dai ki yi haƙuri. Tabbas na je inda kika kwatanta min iyayenki suke zaune kuma na je kamar yadda na yi maki alƙawari. Sai dai kash ban samu iyayenki ba. Gidan garƙame da kwaɗo na samu amma na tsaya na yi ta tambaya ake shaida min sun kwana 2 da barin gidan. Don aƙalla sun kai wata 3 da tashi. Kuma ba a san inda suka koma ba." Wani fashewa da kuka da Mufida ta yi ya sa Zainab ta dakata da maganar ta ba shiri. Ta zabga tagumi tana kallon Mufida na ragargazar kuka, amma ta gaza lallashinta. Sai da ta yi kuka mai isar ta ba tare da Zainab ta hana ta ba, don a ganinta in ta bar ta ta yi za ta iya samun sauƙin raɓaɓin da zuciyarta ke mata. Haka nan ta tsagaita da kukan don kanta. Kamar daga sama cikin ƙaraji ta ce, "Allah ya isa masu kuɗi ba zan yafe muku ba na tsane ku." Zainab ta dafa ta ta ce, "Ba zan lallashe ki ba haka nan ba zan hana ki faɗin duk abin da kike so ba, saboda zuciyarki ƙila ta yi sanyi. Amma ba daidai ba ne ki rinƙa jama'u wurin hukunci, saboda ba yarda da ƙaddara ba ne hakan, sannan ba adalci ba ne ba. Ko kina so Allah ya yi miki hisabi da su ne ranar tashin alƙiyama?" Mufida cikin tashin hankali ta ce, "Wallahi ko na yi musu kuɗin goro ko ban yi musu kuɗin goro ba sai Allah ya yi mana hisabi. Don an zalunce ni an hana ni ganin dangina da iyayena. Yanzu ga shi ban san inda suka nufa ba. Wallahi ba zan yafe ba, ba zan yafe ba na ce." Ta ƙara ɗaga murya. Zainab ta ce, "Ashe kenan babu umarni ko shawara a tsakaninmu? Ashe ba zan ce ki bari ba ki bari? To bari ki ji in rai ya ɓaci bai kamata hankali ya gushe ba. Sannan in baki maida lamarinki ga Allah ba ta ina zai jiɓanci lamarinki? Haka nan kika sani ƙarfin addu'ar da iyayenki ke miki ne ya kawo mu cikin rayuwarki, ba don isarki ko wayonki ba, ko kuma kasancewarki mai imani da yarda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau." A sanyaye Mufida ta ce, "Na gode, kuma zan kiyaye wallahi na rasa mai yasa zuciyata ke min wani irin zafi, har take ingiza ni faɗin abin da daga zuciyata yake ba. Ki yi ta faɗin inna lillahi duk lokacin da kika riski kanki a hakan. Shin baki taɓa jin labarin Badariya ba ne na cikin Wayyo Rayuwa? Ba ita ta yi kisa ba amma ƙaddara ya faɗa kanta saboda furuci da kuma illar harshe. Sannan ƙaddara ta gitta. Amma da ta yi juriya ta yarda da ƙaddara lokaci ɗaya Allah ya kuɓutar da ita. Don haka fin ƙarfin zuciya yayin da take neman fin ƙarfin bawa na kai mutum ga nasara. Ki kula." Ranar dai haka suka rabu ba tare da sun tattauna kan abin da ya kawo ta ɗin ba, saboda Mufida ba ta tare da natsuwa. Rana ba ta ƙarya, aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Hausawa sun yi gaskiya domin rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ne shari'ar za ta ci gaba. Shin me zai kaya cikin wannan shari'a? Ƙaƙari-ƙaƙa. Don jin yadda za ta kaya ku ci gaba da bibiyar mu. Maƙil kotun ta cika don abin har ya fi na kullum. Ni kaina da ƙyar na samu wurin da zan tsafa in zauna don an tayo muku kanun labarai. Yau ma Alhamis cikin ikon Allah shari'ar su ce ta farko, Muhuti ne ya miƙa kamar kullum. Ya karanto ƙara. Mai shari'a ya ɗago kai daga sana'ar tasa ta rubutun kamar sabon marubuci ya ce, "A zamanmu na ƙarshe dangane da wannan shari'ar, mun tsaya ne a inda lauya wacce ake ƙara ta ce za ta gabatar da wasu hujjoji dangane da shari'ar. Abin ko lauyar tana kusa? Domin shari'a ba ta jira sai dai a jira ta." Cikin sarƙoƙi dai kamar kullum aka shigo da Mufida, wacce ko alamar wahala ba ta tare da shi, sai dai ta yi matuƙar ramewa ta yi baƙi. Yau kam Zainab ce ta ƙara miƙewa ta ce, "Allah ya taimaki mai shari'a.
Kamar yadda na roƙi wannan kotu mai alfarma ta ƙara min lokaci don in gabatar da hujjojina, to a yau ina son wannan kotu mai albarka ta ba ni dama in gabatar da hujjojina. Alƙali ya ce kotu ta ba ki dama. Zainab ta ce shaidana na farko shi ne Ayuba Zidane. Wani ɗan sanda ne da ke tsaye kusa da inda take tsaye ya fice ta wata 'yar ƙofa, sai ga shi da wani mutumi, wanda ba zai wuce shekara 32 ba a duniya. Ya isa inda ɗan sandan ya nuna masa ya tsaya, sannan ɗan sandan ya koma inda yake tsaye. Zainab ta isa kusa da mutumin da ɗan sandan ya shigo da shi. Sannan ta ce kotu za ta so ka faɗa mata cikakken sunanka da kuma sana'arka. Mutumin ya ce sunana Ayuba Saminu, amma an fi sanina da Ayuba Zidane. Sana'ata shi ne jan babbar mota. Ina ɗaukar kaya daga Kaduna zuwa Legas a babbar mota. Zainab ta ce amma mene ne alaƙarka da Alhaji Umar Mala'u? Ko shi ma kana ɗaukar mashi wasu kaya ne? Ina da ja ya mai girma mai shari'a.
Bai kamata lauya ta yi wannan tambayar ba, domin kuwa kowa ya san Alhaji Umar Mala'u mai kuɗi ne, yana da damar yin kowane irin kasuwanci a faɗin ƙasar nan. Ganye ne ke wannan maganar.
Alƙali ya ce tabbas haka ne, ya kamata ki san irin tambayar da za ki yi nan gaba. Zainab ta yi ɗan gajeren murmushi kana ta ƙara juyawa ga Ayuba Zidane ta ce, to amma na ga in har mota za ta ɗauki kaya daga Kaduna, to samɓal takan nufi Marabar Jos ne, domin a can ne matsayarsu kuma mahaɗarsu. Shin kai me yasa aka tsinci motarka cikin anguwa tsulum? Sannan bayan ka afka ma Black Maria ka nemi guduwa? Ko kana so ka ce ma kotu komai shiryawa aka yi? Shiru Ayuba Zidane ya yi na ɗan lokaci can zuwa ya ce zan faɗi gaskiya tunda kin ce in har na faɗi za a iya min sassauci. Gaskiya ni Alhaji Umar Mala'u ne ya sanya ni wannan aikin. Ya ja baki ya yi shiru. Zainab ta ce aiki kuma, wani irin aiki kenan? Bayan sana'arka ta ɗaukar kaya zuwa Legas har a cikin unguwannin kana yi kenan? Ayuba Zidane ya ce a'a, ba haka nake nufi ba. Shi Alhajin ne ya bani kwangilar bi ta kan motar bisa kuɗi naira miliyan 1. Ya bani 500,000 ya ce in aiki ya kammala zai bani cikon. To sai kuma aka samu akasi 'yan sanda suka kama ni ina ƙoƙarin gudun. Gaba ɗaya kotun ya kaure da hayaniya, ni kaina 'yar mutan Zazzau sai da mamaki ya bayyana a fuskata ƙarara da jin zancen Ayuba Zidane. Wannan shi ake kira gaba kura baya damisa. Alƙali ya buga gudumarsa don tsawatarwa. Kana ya ce a karo na ƙarshe ina gargaɗin ku, don kotu ba wurin wasa ba ne. Ayuba Zidane ya ci gaba da magana cikin muryar tausayi. Don Allah ka taimake ni ya mai girma mai shari'a, ka yi min sassauci tunda na faɗi gaskiya. Ba laifina ba ne ba, na talauci ne. Ya ƙarasa maganar yana share ido. Zainab ta kalli mai shari'a ta ce, ya mai adalci, ina son kotu ta ƙara bani dama in gabatar da shaidata na gaba, domin shari'a ta san cewa Mufida ba ta kasance 'yar ta'adda kai tsaye ba. Alƙali ya kalli Ganye ya ce, ko kana da tambayar da za ka yi wa mai shaidar Zainab ta gabatar? Ganye ya miƙe ya ce, i, Allah ya taimaki mai shari'a. Sannan ya ƙarasa gaban Ayuba Zidane ya ce, Malam Ayuba, ka ce Alhaji Mala'u ne ya saka ka wannan aiki. Shin ta ya za mu gamsu da hakan bayan shi aka cuta ba shi ya cuta ba? Zai tsaya ɓannatar da dukiyarsa wurin ganin bayan wacce ke tsare hannun hukuma mai laifi dumu-dumu, wacce ta amsa laifinta me zai amfana da hakan? Ayuba Zidane ya yi shiru domin ba ya da wata shaida. Ganye ya saki wani marayan murmushi sannan ya fuskanci alƙali ya ce, Allah ya taimaki mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci da ta yi watsi da duk wani shaida da za ta gabatar ga kotu. A yanke ma mai laifi hukunci tunda har ta amsa laifinta. Ba amfanin kawo wasu shaidu, sannan su kansu shaidu ba ƙarfafa ba ne ba. Domin in aka yi la'akari da 'yar tambayar da na yi ma shaidar amma ya gaza amsawa. Da waɗannan dalilai nake roƙon kotu ta yi watsi da wasu shaida na bogi don ba su da wata amfani. Na gode ya mai shari'a. Ya koma ya zauna cike da ƙwarin gwiwa. Alƙali ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Can ya ɗago ya ce, Zainab, kotu na sauraron shaida ta gaba. Zainab ta miƙe ba alamar karaya ta ce, shaidata ta gaba ita ce Anisa Aliyu Bichi. Ɗan sandan da ya shigo da Ayuba Zidane shi ya shigo da Anisa tana tafiya da ƙyar har ta isa inda aka tanada don tsayuwarta. Zainab ta isa kusa da Anisa ta ce, ko za ki iya gaya ma kotu sunanki da tarihinki? Anisa ta ce, sunana Anisa Aliyu Bichi. Sannan ni ban san su waye ainihin iyayena ba, an ɗauko ni ne daga gidan marayu da muka samu saɓani da uwar goyona kuma sai ta kore ni. Zainab ta ce, saɓani, o kenan kin auri mijin uwar goyon naki kenan, saboda na ganki da ciki. Anisa ta ce, ban yi aure ba, uban goyona ba a gidan aikatau na samu wannan cikin.
Zainab ta ce, "Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Ta yaya kika samu ciki a gidan aikatau daga aiki? Sai aika-aika kenan ko ya abin yake?" Anisa ta rushe da kuka kamar wacce aka tsikara ta ce, "Kun ga wannan?" Ta nuna Fa'ud da ya yi zuru yana kallon ta, kamar zai nutse don kunya. "Shi ne wanda ya aikata min fyaɗe daga sun sanya ni gyaran ɗaki. Sannan suka yi min korar kare shi da mahaifiyarsa. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bi min haƙƙina domin an zalunce ni, an keta min haddi." Ta ci gaba da kuka, kowa ya sandare a zaune kamar gumaka don mamaki. Zainab ta juya tana fuskantar kotu kana ta ce, "Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai albarka ta adana jawaban Anisa, domin hujja ce mai ƙarfi da cutar da aka yi ma Mufida, wanda har ya kai ta ga aikata laifin da ta aikata. Sannan ina son a bani dama don gabatar da shaidata ta gaba. Na gode, ya mai shari'a." Alƙali ya ɗago kansa ya ce, "Shin lauya ɗin wanda ke ƙara yana da tambayar da zai gabatar ga shaidar da Zainab ta gabatar?" Ganye ya miƙe ya ce, "Ina da shi, ya mai shari'a." Sannan ya ƙarasa gaban Anisa ya ce, "Kin ce a gidan aiki aka yi miki fyaɗe, shin wani yunƙuri kika yi a lokacin don tserar da kanki?" Anisa ta ce, "Ba ni da wata kataɓus, don yana shigowa ya rufe ƙofar ina ciki, na kuma roƙe shi kar ya cutar da ni. Amma sai ya ɗauko sharɓeɓiyar wuƙa ya ce ko in tsaya ko kuma ya kashe banza. Ina ji ina gani ya keta min haddi, sannan shi da mahaifiyarsa suka yi min korar kare bayan da ciki ya bayyana a gare ni. Amma yau ga shi da dubunsu ya cika, ai ƙarshensu ba ta yi kyau ba." Ganye ya ce, "Ya mai shari'a, ina son kotu ta ajiye wannan maganar da Anisa ta yi, domin ya yi kama da an shirya mata komai ne, kamar yadda ake shirya fim, saboda furucinta da murnar da take yi ya isa ya tabbatar da komai ma shiryayye ne. Sannan ya mai shari'a, ba ƙarya Anisa ta yi ba, tabbas ni na yi mata ciki sakamakon barazana da na yi mata da mutuwa kamar yadda ta faɗa. Haka nan Mufida gaskiya ta faɗi, ba da gangan ta kashe ɗan uwana ba, haka ba da gangan ta soke ni da wuƙa ba ni ma. Ta yi haka ne domin kare kanta bisa cutar da ita da muka yi niyyar yi. Amma ina roƙon wannan kotu da ta yi min sassauci tunda na amsa laifina, sannan wallahi sharrin shaiɗan ne." Ya saki kuka kamar wani mace. Fa'ut ne ke wannan jawabin kamar wanda aka matsa shi, da yake shi Allah ba azzalumin kowa ba ne. Tabɗi! Ai kotu ta ƙara mancewa da gargaɗin mai shari'a. Nan take ta ƙara hautsinewa da hayaniya. Yayin da kunya da baƙin ciki ya yi ma Alhaji Mala'u da Hajiya Aina katutu. Ji suke yi kamar ƙasa ya tsage su shige. Nan take da na sanin yaɗawa a kafar yaɗa labarai ya shige su. Zuciyar Hajiya Aina ya yi zafi, ji take yi kamar ta je ta kifa ma Fa'ut mari, saboda yadda ya kunyata su a idanuwan jama'a. Da ƙyar kotun ta natsu, mai shari'a na shirin magana kamar daga sama suka ji magana. "Haƙiƙa ya mai shari'a, Fa'ut na da matsala a ƙwaƙwalwarsa. Bai kamata kotu ta yi la'akari da abin da ya faɗa ba." Kotun ya yi tsit tamkar ba wasu 'yan adam a ciki saboda tsananin mamakin da ya yi katutu a zukatan jama'a. Alƙali ya ƙura wa Hajiya Aina ido na wasu 'yan sakanni kana ya ce, "Ko kina da cikakkiyar shaida a kan hakan?" Hajiya Aina ta ce, "A'a, ya mai shari'a, ni kaɗai na san hakan domin tun yana ƙarami ne yake da larurar. Kowa ita ya sanya ma ido domin tsaf za ka ga ba alamar gaskiya tare da ita, balle zantukanta." Alƙali ya saki gajeren murmushi kana ya ce, "Shin za ki iya rantse ma kotu akan abin da kika faɗi gaskiya ne?" Hajiya Aina ta yi tsit, ga wani karkatawa da cikin take yi tamkar wacce ke fama da ɓacin ciki zawo ya kawo hari. Wuri ɗaya alƙali ke kallo wanda kafin in juya in ga mai yake kallo, bib na ga Albarawi ya sunkuya ya ci gaba da rubutu. Can ya ɗago ya ce, "Shin lauya ɗin mai ƙara da lauya ɗin wacce ake ƙara suna da wasu tambayoyi kafin yanke hukunci?" Dukkansu suka tabbatar babu. Mai shari'a ya ce, "To alhamdulillahi. Bisa la'akari da hujjoji da suka gabata, sannan wacce ta aikata laifin ba ta kai matakin shari'a ba, wannan kotu mai albarka da adalci ta yanke ma Mufida hukuncin zaman gidan yari shekara 25 tare da horo mai tsanani. Sannan wannan kotu ta yanke ma Fa'ud tara na naira miliyan 1 da dubu 100. Sannan duk wanda bai yarda da hukuncin ba zai iya ɗaukaka ƙara nan da kwanaki 30." Gaba ɗaya kotun ya hautsine fiye da koyaushe da hayaniya. Mamaki ƙarara ya bayyana a kan fuskar Zainab, na ganin yadda mai shari'ar ya juya shari'ar lokaci ɗaya. Mufida ta rushe da wani irin kuka mai ban tausayi. Anisa ma da ke gefe rusa kukan take yi, haka kotun ya tashi ba tare da wani gamsuwa a shari'ar ba. Waje na yi da sauri don ganin mai yasa Alhaji Mala'u ya fita da sauri. Cikin ɗaga murya na ji yana tsayar da Zainab da take shirin buɗe motarta ta shiga. "Dakata babbar lauya, duk da ba burina yarinyar nan ta ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ba.
Amma hakan ma ya mun ba laifi, domin na tabbata da rayuwarta da mutuwarta duk ɗaya ne a yanzu. Domin ba za ta taɓa walwala ba, rayuwar ƙunci za ta ci gaba da yi. Sannan ni Alhaji Mala'u ban taɓa neman abu na rasa ba. Ina da hanyoyi mabambanta na ganin na kauda duk wata matsala ko cikas a rayuwana. Zainab ta saki murmushi kana ta ce, "Bari in tunatar da kai abin da ka mance, ni kuma Zainab ban taɓa shari'a na faɗi ba, akan ka azzalumi ba zan faɗi ba. Saboda haka kai baka isa ka kafa min tarihi ba. Don haka ka saurari nawa sammaci, don yanzu aka fara, tsugunne bata ƙare ba." Alhaji Mala'u ya fashe da dariya kamar sabon kamu kana ya ce, "Ayya yarinya, za ki ɗebo ruwan dafa kanki da kanki. Ba zan ce ki bari ba, domin mai rabon shan duka baya jin kwaɓo." Ya wuce ya bar ta yana wani busar iska kamar kububuwa. Bayan mako 4, Shari'a Court ta gaba da shari'a akan Alhaji Mala'u da Mufida sakamakon ɗaukaka ƙara da ƙungiyar HRO ta yi. Kai tsaye aka ci gaba da fafata shari'ar ba tare da an dawo baya ba. Bayan mai gabatarwa ya gabatar, alƙali ya buƙaci a gabatar da Mufida a gaban kotu. Kana ya buƙaci ganin wanda ke ƙara Alhaji Mala'u. Ya miƙe ba tare da damuwa ba. Kana Ganye ya miƙe ya gabatar da kansa, sannan ita ma Zainab ta gabatar da kanta ga kotun. Bayan da kotu ta gama sauraron shaidu Zainab kamar yadda ta gabatar a kotun da suka baro, alƙali ya kalli Zainab ya ce, "Wannan kotu mai adalci ta saurari wani ɓangare ta kuma gamsu. Sai dai wannan kotu mai albarka ta ɗaga wannan shari'a sai nan da mako 2. Sannan tana buƙatar ganin alƙalin da ya gabata a wancan kotun. Sannan tana buƙatar a tafi da Ba'ut asibiti a gwada ƙwaƙwalwarsa don tabbatar da abin da mahaifiyarsa ta faɗa a kotun da ya gabata." Zainab ta isa jikin motar da za a tafi da Mufida da sauri tana mata murmushin ƙwarin gwiwa. Kana ta ce, "Sis, ki ci gaba da addu'a, in Allah ya so muna tare da nasara. Sannan ki rage damuwa." Mufida ta yi wani busasshen murmushi kana ta ce, "To na gode anty, in Allah ya so zan kiya." Maganar ta ne ya katse sakamakon ƙarasowar Alhaji Mala'u bulun-bulun da babban riga. Ya jefi Zainab da wani mugun kallo sannan ya ce, "Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan maki, matuƙar baki janye kanki cikin wannan shari'ar ba, wallahi za ki sha mamaki. Kwana 3 na baki, in har kika kauce ma gargaɗi na to lallai za ki bambance tsakanin aya da tsakuwa. Ina maki albishir za ki yi bankwana da farin ciki." Barista Zainab na shirin magana motar su Mufida ta tashi. Ta saki murmushi don cusawa Alhaji Mala'u haushi sannan ta ce, "Au, a tunaninka yau na fara jin barazana? To in har tunaninka hakan ne ka yi kuskure. Na sha ji ba adadi. In dai gargaɗi ne, sannan ka sani, ni da Allah na dogara. Domin na san shi ne mai karewa, shi zai kare ni daga dukkan wani sharri naka." Alhaji Mala'u ya bushe da dariya. Sannan ya ce, "Dama ina son mutum mai kafiya irin ki. Daidai ke nan ma. Ina tabbatar maki yadda na kayar da ke a wancan kotun haka nan ma ki saka ido ki gani. Don in hagu ta ƙi to dama ma hannu ne." Zainab ta ja tsaki gami da yin gaba. Tana faɗin, "Ka gani ina da abin yi. Na kuma yarda a zuba shinkafa a ruwa a ga tashin shege da shegiya." Alhaji Mala'u ya kwafa ƙwat shi ma ya nufi motarsa zuciyarsa a ɓace. Tunda Mufida ta koma gidan yari take aikin kuka tamkar ranar abin ya faru. Haka take ji. Ɗakin su su huɗu ne, uku ne kaf arna ne, ɗaya ce musulma mai suna Rabi Bala wacce suke kira uwar shegu. Ta kalli Mufida ta fashe da dariya ƙyal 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 ƙyal. Sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita ta kalli Mufida wacce har lokacin kukanta take rasga ta ce, "Ke wai ba ki gajiya da kuka ne? Shi fa kukan ba zai maki magani ba, sannan maganin kar a yi ai kar a fara. Dalili kuwa sai dai mai busasshen imani zai iya kisa, amma ke da baki cika shekara 15 ba kin aikata, to me ya rage? Wai ko dai so kike jikinki ya yi tsami ya sa kike damun mu da koke-koke?" Mufida ta nisa haɗi da ajiyar zuciya sannan cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi ba a son raina hakan ya faru ba, har gobe gani nake kamar a mafarki ne abin ya faru. Ke mace ce, a tunanina ke ma za ki iya aikata abin da na aikata matuƙar hakan ya kasance da ke. Amma fa in har kin san mutuncin kanki ne hakan zai faru." Matan ɗakin mai suna Jennifer ta ce, "Tabbas ko ni da ba addini ɗaya muke da ke ba ina bayan ki. Sannan in abin a kaina ya kasance kamar ke to tabbas zan aikata irin abin da kika aikata. Ya za a ce a shekarunki su nemi ɓata maki rayuwa ba da son ranki ba kuma? Ina laifin su bari in ke ke da ra'ayi? To ba za a bi ta kan shekarunki ba, wannan ke kika ja." So masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya. Kar ku manta subscribe Tutar Arewa TV. Mun gode.